Assalamu alaikum jama'ar Almasihu, barkanmu da warhaka. Ga waɗanda suke a yanar gizo da kuma a cikin ikkilisiya a yau, muna muku maraba da zuwa wannan ikkilisiya mai albarka na sujadar Lahadi. Ni ne naku, Geoffrey Paul daga sashin Hausa ta New Dawn Baptist Church, wato masujadan ba da shaidu. Cikin labarunmu na yau za ku ji cewa a yau da yamma da ƙarfe 5 daidai akwai zumuncin angoyi, za a yi koyaswa ne akan fahimtar al'amuran Ruhu Mai Tsarki. Kar ku bar wani ya ba ku labari, kada kuma ku bar daman nan, sai ku gayyaci dangi, abokai da makwabta. Ranar Laraba mai zuwa da ƙarfe 5 na yamma za a gudanar da haɗaɗɗiyar sujadar tsakiyar mako, wato Fellowship Evening. Muna ƙarfafa da ku gayyaci abokai domin samun cikar fahimta da ƙarfafa ban gaskiya. Har yanzu ana kira da babban murya cewa takardun darussan Sunday School na wannan shekara 2026 suna nan a shirye. A tuntuɓe Pastor Alhamdu Daniel domin samu a farashi mai rahusa. To, kamar yadda muke gani a yau dai muna da babban bako mu daga kwaleji ta makarantar Tahidi da ke Agbowa. Babban lecturer ne kuma farfesa a babban makarantar. Jama'ar Almasihu, bari mu buga tafi ta wurin marabtar Reverend Dr. Gio Adeloye. Mun gode da kasancewa. We are glad to have you in our midst, sir. Thank you so very much. Kira ga waɗanda suke ji Allah yana magana da su wajen ganin an maye haifuwarsu ta wajen baptisma. Kofa na buɗe domin karɓar horaswa, sai a tuntuɓe Pastor Mr. and Mrs. Ajijer Amadiko. Kada ka takaita ibadarka zuwa sujada Lahadi kaɗai, akwai kungiyoyi da zumunci da ke bawa membobi damar ba da gudumawarsu cikin hidima. Bayan sujada, za ku iya ziyartar teburin ushers ko magana da wakilan kungiyoyi domin samun cikakkun bayanai. Da wannan nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasance tare da mu domin samun sahihan bayanai da karfafan darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. To jama'ar Masihu, 2026 shekarar mu ce ta tabaici ga Allah. Da wannan nake cewa mu huta lafiya.
Preview.